ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمرافقته وإدامة الأفكار. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وحبيب رب العالمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana, a wannan unguwa ta Jilawa, a wannan rana ta wato ainihin Asabar 21 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 19 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya. 2000 20 ga wata, yau 20 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya. Ba don komai ba sai don tunasar da junanmu kan rayuwa a cikin wannan addini ɗin. Rayuwa ta aure wanda yanki ne mai girma a cikin addinin Musulunci. Dan daga wannan rayuwar ne ake ƙyanƙyaso wa addinin ‘ya'ya. Lallai ana buƙatar a tattauna a kansa don kuwa addini ne. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce min ayatihi, daga cikin alamomin samuwarsa, dalilai da suke nuna akwai Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta daga gare ku matayenku. Allah bai yi ku mutane sai kuma ya tafi cikin wata halitta sai ya ɗebo muku mataye ba. Da a ce mazaje da Allah ya halicce su sai kuma ya samu bushiya ita ce matarsu, kaga abin da matsala ko? Amma sai ya halicci matayen daga gare ku. Khalaqa min anfusikum alakum min anfusikum azwajan, saboda me? Litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa zuwa ga matan naku. Wannan gabar ta aya tana nuna namiji yana samun nutsuwa ne ga wato ainihin iyalinsa. Namiji yana zama nutsatse ne lokacin da yake da aure. Amma namiji babu aure, idan yayi ma abu kawai kai haƙuri, saboda babu litaskunu ilaiha. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To ka ja layi a ƙarƙashin a wannan gabar ta ayar. Allah ya ce wa ja'ala, ya sanya bainakum, tsakaninku da kai da matar taka, mawadda, ya sanya soyayya a tsakaninku. Shi yasa annabi ya faɗa a hadisi ya ce tazawwajul waludal waduda. In kun tashi za ku yi aure, ku auri mai haihuwa kuma wadda ta iya soyayya, ‘yar soyayya, saboda da ita ne za a cika, da ita ne ake iya cika ma'anar aure ɗin. Ina jin an gane. Amma ka auri mace kana mata magana tana ma tsawa a zarar ɗakinka tana motsawa, babu manufar aure a ciki. Allah ya haɗa auren ne ya sanya mawadda, ya sanya rahma a tsakaninku, jin ƙai a tsakaninku. Jin ƙan ya fi yawa daga an fi buƙatar yayi yawa daga ɓangaren namiji. Soyayya an fi buƙatar tafi yawa daga ɓangaren mata. Ina jin an gane. Idan namiji ya fi son mace, akwai matsala. Shine za ga ta gari baya iya sarrafa ta, baya kaza, baya iya kaza. Shi shine shugaba a kanta, Shine idan ta karkace zai dawo da ita hanya. Idan aka ce san da ta ike mata ya yi yawa fiye da wanda take mar, to za ta ringa yin abubuwan da ba zai iya tsawatar mata ba, sai a samu matsala. To haka kuma jin ƙai, a matsayinsa na shugaba wanda take ƙarƙashinsa, lalle ana buƙatar jin ƙai da yawa daga gare shi, don wajen shugabantarta ya zama baya zaluntarta. Allah ya ce inna fi zalika la'ayat, tabbas a cikin wannan akwai alamomi da suke nuna samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce liƙaumi yatafakkarun, ga mutanen da suke tunani, suke tintintini a cikin ayoyin Allah. A wani waje Allah ice huwa allazi khalaqa lakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha litaskuna ilaiha. Allah ice shine allazi wanda khalaqakum, ya halicce ku, min nafsin wahida, daga wani rai guda ɗaya wanda shine Annabi Adamu. Allah ice wa ja'ala minha, kuma ya halitta daga wannan rai ɗin, zaujaha, matarta, wanda ita ce Hawwa'u. Me manufar? Liyaskuna ilaiha, saboda ya samu nutsuwa da matar tasa. Wannan ayoyin guda biyu a taƙaice saƙon da suke ba mu shine manufar aure shine samun nutsuwa da soyayya da jin ƙan juna. Allah isa ‘yan uwa suna tare da ni. To idan wannan ce manufar aure, auren ba zai yi daɗi ba, ba za a yi nasara a auren ban an rasa su. In aka rasa mawadda, aka rasa rahma, to aure ya samu matsala. Imam Ibn Kathir yake cewa daga cikin cikar rahamar Allah ga 'ya'yan Adam, ya sanya matayensu daga jinsinsu, bai sa matayensu daga wani jinsi ba. Sannan kuma ya sanya a tsakaninsu soyayya da kuma wato jin ƙai. Imam Ibn Kathir ice wahiyar ra'fa, wannan jin ƙan kuwa shine tausasawa juna. Mijin ya ringa tausasawa matar, matar ma ta ringa tausasawa mijin, kar su ringa mu'amalantar junansu da kaushin hali. Idan kuna tare da ni, wannan na fara baku dalilai da suke jawo sa'ada da nasara a cikin rayuwar aure, shine tausasawa juna ɗin. Imam Ibn Kasir ice fa innar rajula, shi fa namiji yana riƙe mace a matsayin mata ne saboda santa da ike yi, wani lokaci kuma saboda jin ƙanta da ike. Mu lura da wannan, ba koyaushe ne namiji ike zama da mace don soyayya ba. Wani lokaci yana zama ne da ita don wani dalili ba soyayya ba. A cikin dalilin akwai jin ƙai, yana tausayinta sai ya ci gaba da zama da ita. A misali, mace ta haifan masa ɗa, ko da ya daina santa, wani lokaci yakan riƙe ta don jin ƙanta kai ya raba ta da 'ya'yanta. Wani lokaci kuma namiji yakan iya riƙe mace, duk wannan yana cikin bayanin Imam Ibn Kathir. Wani lokaci mutum namiji yakan iya riƙe mace saboda kawai yana so ya ɗau nauyinta, ba ta da wanda zai ɗauki nauyinta, tana cikin yanayi, sai ya aure ta don ya kula da ita. Wannan mun gani a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine dalilin da yasa ya auri Saudatu binti Zam'a al'amiriya, dan ya kula da ita, ya taimaka mata, ya ji kanta. Wani lokaci kuma saboda soyayya da take tsakaninsu, tana son sani, shi ba son ta yake ba, amma ita tana son sa. Saboda wannan soyayyar da take masa sai ya ƙyale ta, ya aure ta. Imam Ibn Kathir ya ce da wasu abubuwan ma. Sai Imam Ibn Kathir ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan alaƙar da Allah ya ƙulla tsakanin mace da namiji akwai aya ga mutanen da suke tunani. Imamu Sa'adi ko Imamu Sa'idi yake cewa fa hasala bizawjati alistimta wal ladhati, sai miji ya samu, in aka yi aure aka samu rahama da jin kai a tsakanin juna, ice sai miji Ya samu wato ainihin jin daɗi da matarsa, da kwanciyar hankali tare da ita, da nutsuwa a tattare da ita, in ji Imamu Sa'idi. To idan ‘yan uwa suna tare da ni, duk wannan abin da aka ambata a cikin aya da bayanai da malamai suka yi dangane da soyayya da jin ƙai da ake buƙata tsakanin miji da mata a cikin rayuwar aure, ba za a iya samun su ba fa sai idan mijin da mata sun tsayu wajen tabbatar da dalilan da suke tabbatar da rahama ɗin da jin ƙai. Ba haka kawai soyayyar take zuwa ba, ba kuma haka kawai jin ƙan yake faruwa ba, suna da sabubba wanda sai an kula da su. Wannan sabubban kuma su ne kyautatawa a tsakanin miji da matan. Miji ya kyautata wa mace, mace ta kyautata wa mijinta. To wannan ne ya ja mu zuwa ga tattaunawarmu. Menene kyautatawa ga miji? Menene kuma kyautatawa ga mata? Menene kyautatawa ga miji? Menene kyautatawa ga mata? A wannan gaɓar ya kamata ‘yan uwa mu gane, duk namijin da ka gani akwai abin da yake ɗauka kyautatawa a wajensa. Duk macen da ka gani akwai abin da take ɗauka kyautatawa a wajenta. Ina jin an gane. Sannan kuma akwai abin da in dai ka yi wa namiji shi, ko ma wani namiji ne, kawai kyautatawa ce, duk namiji yana ɗaukansa a matsayin kyautatawa. Akwai kuma abin da duk mace tana ɗaukansa a matsayin kyautatawa. Wannan yake jan mu zuwa ga lallai babban mataki na farko na samun nasara a zaman aure da nutsuwa a cikinsa shine at-tafahum, fahimtar juna tsakanin mijin da mata. Wata mata za ka ji ta zo tana ƙorafi, ta ce duk abin da za ta yi tana iyayinta wajen kyautata wa mijinta, amma kuma ba ta burge shi. To matsalar wani abu ta ɗauka kyautatawa, shi kuma mijin wani abu ya ɗauka kyautatawa daban. Saboda haka za ta yi ta yin abin da take a wajensa ba ta kyautata masa, ita kuma a gurinta tana kyautata masa. To haka a ɓangaren mijin ma za ta iya yiwuwa. Wannan yake jan mu zuwa ga kenan lallai sai an fahimci juna tsakanin miji da mata. Allah ya sa ana tare da ni. To idan mun fahimci wannan gaɓar, ita ma kyautatawar tana da sabubba, ko kuma ka ce tana da ingredients, ko kuma ka ce tana da wasu tubala da ake gina kyautatawar da shi. Me da me za ka yi wa mace ka kyautata mata, me kuma da me za ki yi wa namiji ya zama kin kyautata masa? To wannan kuma ne zai ja mu zuwa ga lallai sai mun san me mata suke so don mu kyautata musu, kuma dole mata sai sun san me maza suke so don su kyautata musu, don kuwa an halicci zuciya ne a bisa son abin da yake kyautata mata. Ita zuciya tana son mai kyautata mata. To in mun fahimci wannan, soyayyan nan da rahama za ta tabbata ne lokacin da zuciya ta matar take samun kyautatawa ga mijinta, haka kuma lokacin da zuciyar mijin take samun kyautatawa daga wato ainihin mata, a'a, ya sunansa, mijinta. Kamar yadda bayani ya gabata, to Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya nemi maza su kyautata wa mata, mata ma Allah ya nemi su kyautata wa maza. Wai duk dan me? Saboda tabbatar da wannan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, saboda a tabbatar da wannan soyayyar, a tabbatar da wannan jin kan, dan shine manufar auren. Ina jin an gane, shine yake riƙe auren. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa a Ƙur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rayu da mata cikin kyautatawa. Imam Ibn Kathir yake cewa abin da ake nufi tayyibu aqwalakum lahunna, Ku kyautata maganar ku tare da matanku. Idan za ka yi magana wa matarka, kar ka hantare ta, kar ka wulaƙanta ta, kar ka kyare ta, ballantana ka zage ta. Yayin magana da ita, kai mata magana mai daɗi. Imam Ibn Kasir ya ce wa hassinu af'alakum wa hay'atakum, ku kyautata ayyukanku da kuma wato ainihin hay'arku, siffarku, bi ma'ana ku ringa yi musu kwalliya, ku ringa yi musu kwalliya. Wannan lallai yana jan hankalin mata kuma kyautatawa ce a gare su. Ku yi iya iyawarku a cikin yin haka. Ice kama tuhibbu zalika minha, kamar yadda kake so in za ta yi ma magana, kake so ta yi ma magana mai daɗi, ta girmama ka, ta mutunta ka, to kai ma yayin magana da ita ka girmama ta, ka mutunta ta, ka jiyar da ita zance mai daɗi. Yanda kake so ta yi ma kwalliya, to lallai kai ma ka dinga yi mata kwalliya. Ina jin an gane, in ji Imamu Ibn Kathir. A'a, Imam Ibn Kathir ice ka ringa mata yanda ita ma kake so ta yi ma, saboda ku Allah ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su ma suna da haƙƙi akan ku, ku maza, irin haƙƙin da ku ɗin aka ce suna da shi akan ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce khairukum khairukum li ahlihi, wanda yafi alkhairi a cikin ku shine wanda yafi alkhairi wa iyalinsa, wanda yafi kyautata wa matarsa a cikin ku shine yafi alkhairi a cikin ku. Yace wa ana khairukum li ahli, ya ce ni kuma ni ne mafi alkhairin ku dangane da iyalinsa, nafi kowa kyautata wa iyalina. Shi da Aisha isa Aisha radiyallahu anha tace idan annabi ya shiga gida yana cikin sha'anin matansa ne. Wannan maganar yana cikin sha'anin matansa a daina mata gurguwar fassara cewa wai yana taya su girki, yana musu kaza. A'a, ba haka ba ne. Yana cikin sha'anin matansa, yana cikin bukatunsu. Wacce irin buƙata ce? Shine sai ka koma zance na da ya gabata cewa ka fahimci matarka me kyautatawa a wajenta. Wata matar wani ka taya ta girki, ka yi mata shara, ka yi mata wanke-wanke, ita baka kyautata mata ba. Abin da take ganin kyautatawa shine in ka taho hanya ka taho mata da tsire, ka tsaya gun yarinyar nan ka siyo awara, akwai wani mai goruba a hanya ka taho mata da shi, shi ta ɗauka kyautatawa. Saboda haka kai ta mata wata shara, girki, oho, ita dai baka kyautata mata ba. Wata kuma sharar take so, wata kuma duk bata damu ba, ka gama kyautata mata in ta zo tana aikin kasa kujera tana yi kuna hira. Shine ka fahimce ta. Ina jin an gane. Su kuma mata su ma su fahimci wannan gabar cewa yana cikin sha'anin iyalinsa ba yana nufin wai yana musu girki, yana musu shara ba, dan mata suna riƙe wannan wai sai mijinsu ya musu shara, sai ya musu girki, sai ya musu kaza. A'a, dole za a lura da al'adar mutane. Akwai al'adar al'ummar da kai wa matarka shara ko kai mata girki ƙasƙanci ne da zubar da mutuncinka, to ba za ka yi ba. Dan bai halatta namiji ya yi abin da zai zubar da mutuncinsa ba. Za mu gani a nan gaba mace mai hankali ba za ta taɓa son mijinta ya yi abin da mutuncinsa zai zuba ba, ko da kwa wannan ɗin yana nufin kyautata mata ne. Allah isa ana tare da ni. Imam Ahmad ya yi ruwayar hadisi wanda hadisin yake jan hankalin mata wajen kyautata wa su ma kuma mazajensu. Wannan muna gaba ne cewa Allah da manzansa sun nemi mazaje su kyautata wa matansu. Mun karanta aya da hadisi. To haka kuma ana neman mata ma ta kyautata wa mijinta. Imam Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin ta hanyar Abdurrahman bin Auf yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dangane da mace, idza sallatil mar'a, idan mace ta sallaci khamsaha, sallolinta guda biyar na yini, wa samat shaharaha, ta azumci watan Ramadan, wa hafizat farjaha, ta kula da farjinta bata yi zina ba, wa ata'at zawjaha, ta yi wa mijinta da'a. Ka lura da wannan hadisi, Allah ice annabi ya ce qila laha dukhuli aljanna, Za a ranar lahira za a ce da ita: "Udkhuli, ki shiga aljanna, ki shiga aljanna." Me idan ka kalli hadisin gaba ɗaya, abu ɗaya aka nema tewa miji, abu ɗaya tal aka nema tewa miji. Duk sauran Allah za ta yi wa, ta yi salloli guda biyar, ta yi azumin watan Ramadan, ta kiyaye farjinta daga zina. To wataƙila wannan ka ce Allah yana da kaso, miji yana da kaso, ko Allah yana da kaso a matsayinta na baiwarsa, dole ta kare mutuncinta, a matsayin kuma mijinta na mijinta, dole ta kare masa mutuncinta. Ina jin an gane. Abin da yake kacokan haƙƙin mijinta ne aka nema a wajenta shine wa ata'at zawjaha, taiwa mijinta da'a. To shi isa in mun shiga cikin magana za ku tarar na tsawaita magana ne akan yaya namiji zai kyautata wa matarsa, dan a gurin namiji ne ake buƙatar abubuwa da yawa. Ita kan mata abu ɗaya ake nema, shine taiwa mijinta da'a cikakkiya a duk abin da bai saba wa Allah ba. In kuma ka koma cikin haƙƙinka ka nutsi, duk abin da kake nema a gurin matarka za ga bai fita daga cikin ta yi maka ɗa'a ba. Idan ka kira ta zuwa shimfiɗarka, ta yi maka ɗa'a. Idan ka ce ta ma girki a lokaci kaza, ta yi maka ɗa'a. In ka ce ta zauna a gidanka kar ta fita, ta yi maka ɗa'a. Kana so ta girmama iyayenka, ta yi maka ɗa'a. Ta kula da 'ya'yanka, ta yi maka ɗa'a, ta yi ma ɗa'a. To wannan kuma ne zai zame ma ƙusa akan mata 'yan boko da feminist suke ziga su cewa wai ai babu inda aka ce kai kiwa mata mijinki girki, ba inda aka kawai ca aka yi ya sunansa ya ciyar da ke. Eh, akwai wannan maganar har a wajen malaman musulunci. Idan ka koma cikin Alminhaj, sharhin Muslim, zaka tarar Imamun Nawawi a Kitabul Haidi a wata gaba ya tauna wannan maganar. Yana da ra'ayin cewa haƙƙin miji akan matarsa kaɗai ta zauna a gidansa kar ta fita sai da izininsa, amma taimar girki, a'a, in ji Imamun Nawawi, ba haƙƙi ba ne. To amma mu lura da wannan maganar, in ji Imamun Nawawi ba haƙƙi ba ne. Mun ji ba haƙƙi ba ne, mun ji ba haƙƙi ba ne. Asali ko asali ba wajibi ba ne ta yi mai girki. To amma sai ya kawo ɗanyen abinci, sai ya ce i girka wannan abincin. Yanzu kuma umarni ya mata, kuma wajibi ne ta yi ɗa'a a cikin duk abin da ba saɓan Allah ba ne. To ya mata umarni i girki, sai ta ƙi. To me kenan? Ta saɓa wa Allah. An gane? Yawwa. To idan muka kalla za mu tarar wannan kyautatawar ta ɓangare biyu ita ce take jawo sa'ada a cikin rayuwar aure. To idan wannan ne kuwa yake jawo sa'ada a rayuwar aure, kyautatawa mata, mata ta kyautatawa miji, to menene mata suke nema a wajen mazaje? Mata kam wai me suke so ku yi musu ne su ji daɗi? Na kamar yadda bayani ya gabata, akwai abin da ya bambanta daga mace zuwa mace. Wannan macen tana so a yi mata kaza, ita wannan ba shi take so ba, kaza take so. Akwai abin da kuma gaba ɗaya mata suna so. Saboda haka zan mai da hankali ne akan abin da mata suke so gaba ɗaya. Ina jin an gane. Abin da in na faɗe shi da matata da taka da tasa da tasa, duk in an musu za su ji daɗi, suna so, kyautata musu ne. Ina jin an gane. Abu na farko, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayar da Imamu Ibn Majah ya ruwaya ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, akai ta hanyar Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, mafi zababbun cikinku, zababbun cikinku mazaje su ne wanda suka fi kyautata wa iyalinsu. Mun karanta hadisi shigen wannan, ga kuma wannan. To ku biyo ni mu je hadisin Aisha radiyallahu anha, ruwayar Imamu Muslim, hadisin da kowa ya san shi da hadisu Ummi Zar'in. Ina jin an gane. Hadisu Ummu Zar'in hadisi ne da yake ya ƙunshi Ababen da mata suke so da kuma abin da mata ba sa so. Ina jin an gane. Saboda tsawon hadisin, za mu leƙa ne kan mace ta 11, wanda ita ce Ummu Zar'in ɗin. Aisha radiyallahu anha a hadisin ta ce, ƙalatil hadiyatu ashara, ta ce mace ta 11 sai take cewa, ga wanda ba su san hadisin ba, hadisi ne da wasu mataye su 11 suka haɗu, suka zauna a majalisi na tattaunawa, sai suka ce kowa ta ba da labarin mijinta, kar ta ɓoye komai. Mun yi wa juna alkawarin kiyaye sirri. Kawai dai a iya tsakaninmu kowa ta ɗau mijinta ta zazzage shi, wadda za a yi wa murna a yi mata murna, wadda za a yi wa jaji a yi mata jaji. A ƙarƙashin wannan hadisin, a Imam Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce ɗabi'an mata kenan, in sun haɗu da mazancen mu suke, in ji Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. To wannan matayen aka fara daga ta ɗaya, wannan ta fito ta bayanin mijinta, wannan ta fito ta bayanin mijinta, har aka zo kan mace ta ƙarshe, wanda ita ce Ummu Zar'in. Allah ya sa ana tare da ni. Ita ce kuma mace ta 11. Aisha ta ce, Ummu Zar'in ta fito ta ce, zauji Abu Zar'in. Ta ce mijina shine Abu Zar. Ta ce fama Abu Zar'in? Ta ce kun san wane ne Abu Zar'in? Tana jan hankalin mai sauraro. To ku nutsu ku ji waye Abu Zar'in. Can duk wasan yara mutum 10 suka gama. Ku saurara ku ji namiji. Ta ce anasa min huliyin udhunayya. Ta ce ya sa kunnuwana suna lilo da kayan kwalliya. Anasa malamai suka ce shine abu yayi nauyi saboda nauyinsa yana kaɗawa. Ta ce to ya sa kunne na yayi nauyi yana kaɗawa min huliyin, daga bi ma'ana gwalagwalai, sarƙoƙi, ɗan kunne, ga su nan birjik, zuba su take tasa tasa a kunnanta har kunnen yayi nauyi. Ina jin an gane. To wannan yana cikin abin da mata suke so, a ringa sai musu kayan ado. Ta ce wa mala'a min shahmin adudayya, ta ce ya cika dantsena da nama. Adud shine dantse nan kenan, i cika shi da nama. Malamai suka ce me take nufi? Ya jiyar da ni daɗi, ya bani abinci na ci har na ƙiba. Ina jin an gane. Lalle mace tana buƙatar ta ji daɗi, ta yi ƙiba a ciki a gidan mijinta. Ta ce wa bajjahani fabajihat ilayya nafsi. Ta ce wa bajjahani, ya sa ni farin ciki. Ta ce fabajihat ilayya nafsi, ta ce sai raina ya yi farin ciki da ni. Me take nufi? Bi ma'ana isa ni cikin farin cikin da ni kaɗai na tuna farin cikin da ike sa ni sai in ringa murmushi ina dariya ni kaɗai, saboda tsabar jefa ta da a cikin farin ciki. Ta ce wajadani fi ahli gunaimatin, ya same ni a cikin ma'abuta gunaima. Al-ghunaim tasgiri ne na al-ghanam. Al-ghanam shine awaki da tumaki. Larabawa ana gane arzikinka ne duba ga me kake kiwo. In kana kiwon raƙuma da dawaki to kai mai kuɗi ne. Idan kana kiwon awaki da tumaki, wannan kayan talakawa ne, ba ma a lissafinka in ana zancen masu kuɗi. Ta ce to ya same ni a cikin mutanen da suke kiwon wato ainihin awaki da tumaki, kenan talakawa ne. Ta ce bishaƙin, me bishaƙin? Wasu malamai suka ce sunan unguwarsu ne, wasu malamai suka ce a'a, tana nufin a cikin tsananin rayuwa da talauci.
Izo isame ni nake rayuwa. Faj'alani fi ahli sahilin, sai ya sanya ni cikin ahlu sahil. Sahil kukan dawaki shi ake ce da shi sahil. To ahlu sahil bi ma'ana mutanen da suke kiwon dawaki, wanda kiwon dawaki na masu kuɗi ne. So take ta ce sai ya kai ni cikin familin da suke kiwon dawaki wa atiq, shi ma dai sauti ne wato ainihin na raƙuma, suke kiwon dawaki da raƙuma. Wa da'isin, da'is kuma malamai suka ce ya sunansa kukan dabbobi kenan. So take ta ce ya kai ni gidan da saboda tsabar dukiya da arziki, kafin a fita kiwo da dabbobinsu in ka zo kawai kukan dabbobi kake ji, saboda shine arzikin Larabawa. Ina jin an gane. Kamar kai ne ka zo gidan wani mai kuɗi ka ga farfajiyar gidan motoci ne iya ganinka kala-kala, to ka san ka zo gidan arziki kenan. Ta ce haka ya kai ni cikin wannan gida. Wa munaqqin, ice fa'in, ta ce fa'indahu aqulu fala uqabbahu. Ta ce a gaban Abu Zar'in ina magana in faɗi abin da na ga dama, ba za a ci mutunci na ba. To mace tana son wannan, ya zamana in tana magana a gaban mijinta za ta faɗi abin da take so, ba zai ci mutuncinta ya kyare ta ya hantare ta ba, in ta ba daidai ba ma zai nusar da ita ne ta cikin lislama. Ta ce wa arqudu fa atasabbahu, ta ce a gidan Abu Zar'in ina bacci na wayi gari safiya ta yi sosai gari ya waye ban tashi ba, babu wanda zai tashe ni dan kwa babu mai sa na aiki. Malamai suka ce saboda ba ta aiki ya tanadi bayi da kuyangi da za su dinga mata aiki. Lallai mace tana so a gidan mijinta, tana nema mijinta ya sauƙaƙa mata wahalhalun gidanta. Ina jin an gane. To a wannan gaba ne kuma nake jan hankalin mataye, ku mai da hankali ku zauna a gidan mazajenku, ku daina gayyato wa kanku aikin maza ku ɗora wa kanku. Me aikin maza? Kina zaune a gidan mijinki kice kuma sai kin yi aiki, sai kin yi aiki. Aiki neman kuɗi ne, neman kuɗi kuma aikin maza ne. Kin fita kin yi gwagwarmaya irin ta maza, kuma kin dawo gida aikin mata yana jiranki. Kin haɗa aikin maza da mata, dole a ganki koyaushe a rikice a ruɗe. Ko mijinki aka haɗa wa aiki biyu, da za ki gudu gidanku ki bawa mijinki ‘'ya'yanku, ya zama an haɗa mar aiki biyu, ya rainan ‘'ya'ya ya fita ya nemo abinci, za ki ga yadda zai firgice. Ballantana ke mace, kin gayyato wa kanki aikin maza. To amma in kin ga za ki iya, oho, ke kika ga za ki iya. In kuma takamar ki ai za ki ɗauki ‘yar aiki, in mai gida ya dawo ‘yar aiki ce take kawo abinci, ita take mar hidima, sai ki ji wata ran an kai kuɗi gidan su ‘yar aiki. To ita ce take zama a gida. Ummu Zar'in ta ce wa ashrabu fa ataqannahu, ta ce fa ashrabu, a gidan Abu Zar'in ina shan abin sha yanda na ga dama har sai na bashi. Me isa ta kawo wannan a cikin ni'imar da take gidan Abu Zar'in? Saboda Larabawa suna rayuwa ne a Sahara, ruwa da za a sha ballantana lemu yana wahala. Ina jin an gane, cancana shi ake. To amma a gidan Abu Zar'in ya tanadan mata shi, ta sha ta sha ta sha abin sha ta bari. Lalle mace tana son ta ga lemuka a firinji. Ummu Abu Zar ta ce mahaifiyar Abu Zar'in, ta ce fama Ummu Abi Zar'in, ta ce wace ce mahaifiyar Abu Zar? Kun san kwa wace ce mahaifiyar Abu Zar'in? To wannan kuma yana nuna ma daga cikin abin da mace take nema a gidan miji shine samun nutsuwa da uwar miji. Lallai idan mace bata samu nutsuwa da uwar mijinta ba, za ta samu wato rashin nutsuwa a gidan miji. To wannan yana nuna mazaje kenan lallai su yi faɗi tashi wajen samar da daidaito tsakanin mahaifiyarsu da kuma matarsu. Su sani cewa mahaifiyarsu tana da haƙƙi a kansu Kamar yanda matarsu take da haƙƙi a kansu. Haƙƙin ɗaya ba dalili ne na a tauye haƙƙin ɗaya ba. Idan aka tauye haƙƙin uwa saboda mata, lalle Allah zai yi intiƙami. Hakan an tauye haƙƙin mata saboda uwa, Allah zai yi intiƙami. Ina jin an gane. Lalle ka tsaya a tsakiya, ka daidaita tsakaninsu. Ta ce ukumuha radahun, ta ce ukumuha, mazubinta, sanhonta da take ajiyewa a ɗakinta na zuba kayan amfani da abinci da abin taɓa kalashe, a dudunta da take saka alkaki a ciki, ta ce radahun, ba ƙarami ba ne, kuma mali cikakke ne da kayan jin daɗi da more rayuwa. Wannan ya nuna ma lallai idan ta je ana bata. Ta ce wa baituha fasah, gidan mahaifiyar Abu Zar'in kuma yalwatacce ne. Malamai sun yi iya bayaninsu, amma ka iya fahimtar abin da take nufi wa baituha fasahun, gidanta mai yalwatacce ne, bi ma'ana gida ne da idan ka je za ta karɓe ka da sakin fuska, ta mutunta ka. Ina jin an gane. Sannan za ka ƙara fahimtar wa baituha fasahun, gidan mahaifiyar Abu Zar'in ya yalwace ta, ba ta barin gidanta ta tafi gidan ɗanta ta je ta takura wa matar ɗanta. Gidanta ya ishe ta. Allah isa ana ganewa. Dan wata matar haka take yi, sai ta bar gidanta ta tafi gidan ɗanta ta takura musu. Haka aka ce wani ango da amarya, kafin su tashi wata kakarsu ce take, kakar angon ce take zuwa ta kwankwasa, lallai sai ta tashe su, kuma ta je ta zauna a falo. Kaga wannan ba za a samu nutsuwa. Honeymoon din ya za a yi honeymoon din? Kaga da yana da wasu 'yan kuɗaɗe a hannunsa, sai ya kulla gidan, sai ya tafiyar wata 2 kawai, ita tafi wani waje su je, sai ta daina ganin su, tunda dai kaka ce, abokiyar wasa ce ko. Sai ta ce Ibnu Abi Zar'in. To wani lokacin matsalar mace kuma ba a gurin miji ba, ba uwar miji ba, 'ya'yan mijin. Sai ta ce to kun ga kuwa ɗan Abu Zar'in? Ta ce fama Ibnu Abi Zar. Ta ce kun san kwa wane ne ɗan gidan Abu Zar'in? Ta ce madji'uhu ka masallin satbatin. Ta ce madji'uhu, makwancinsa, ka masallin satbatin, kamar makwancin zararriyar takobi ne. Masal ai maslul, saqba as-sayf, takobin da take an zare ta, makwancinsa kamar wajen ajiye wannan takobin ne. Malamai suka ce in ya zo bacci baya cike waje saboda siriri ne. Malamai suka ce wannan kuma abin yabo ne ga Larabawa dangane da namiji ya zama siriri ne, ba mai ƙiba ba. Namiji kuma ya tara nama da matsala ko? Yawwa. To yabansa ta yi, ta ce wa yushbi'uhu zira'ul jafrati. Ta ce karfatar gaba, ƙafar gaba, cinyar gaba ta akuya da bata wuce wata 4 ba, ta ishe shi a matsayin abinci. Suka ce ba shi da ci, baya sa ta girke-girke kenan. Shi ma yabansa take yi. Wannan kuma ita ma siffa ce a bar yabo ga wato ainihin mazaje, haka su ma matayen, amma musamman mazaje. Shi isa Shanfara ike cewa adimu mitalal ju'i hatta umituhu wa adribu anhu dhikra safhan, ko wani abu makamancin haka. Ice ina jin yunwa, Shanfara aljahili, ina ziga kansa. Ina jin an gane, yana bayanin waye shi. Ya ɗauko magana tun daga gabar aqimu bani ummi sudura maqiyikum fa inni ila qaumin siwakum la amyalu. Yayi wa dangi tawaye kenan. Yace na bar ku zan tafi wajen wasu dangin.
Ina da wasu ƴan uwan da sun fi ice wali dunakum ahluna sidun amallasun wa arqatu zuhululun wa arfa'u jai'al. Ice ni fa ina da wasu ƴan uwan da sun fi mun ku, da su kura ne, su zaki, su kyarkeci da namun daji, na koma rayuwa a daji. Garin jarumai kenan, ba garin matsorata. Ice wa kullun abiyun basilun ghaira annani iza taradat ula tara'idu absalu. Ice a cikin wa'annan dangin da zan koma cikinsu, kowa jarumi ne wanda in ka haɗa ido da shi a filin yaƙi ba za ka so ka ƙara haɗa ido ba. Ice amma in aka taso dabbar farauta, ice to ni na fi kowa jarumta a cikinsu. Ya fi zaki da kura iya farauta a daji. To yana wannan yaban kan nasa ne sai yake cewa ni fa ina jin yunwa, na riƙe yunwar, na mantar da kaina yunwar ta ci ni, ta ci ni, ta ƙare, ta haƙura, na daina jinta. Wannan jarumta ce a wajen ɗa namiji. Amma a ce wai kai da ka ji yunwa sai ka ci abinci, akwai matsala. Ka koya wa kanka iya haƙuri da cin abinci. Tarbiyya ce za ka yi wa kanka don wataran za ka tsinci kanka a inda ba za ka ci abincin ba. Yanzu inda ake fama da rashin tsaro, a zo a tarwatsa mutane su shiga daji, ya kake jin wanda baya iya riƙe yunwa? Ya za a yi? Sai dai ya ringa tsinkar ganyaye yana ci simar illa. To baya da cin abinci. Ta ce bintu Abi Zar'in fama bintu Abi Zar. Za ta yi mana magana akan ‘yar Abu Zar. To wani lokacin kuma musamman ‘yar miji mace ta ƙadara tana iya hana matar ubanta zama lafiya. Amma ita Ummu Zar'in tana magana akan ‘yar Abu Zar'in, ta ce ɗau'u abiha wa ɗau'u ummiha. Ta ce me wa uwarta da ubanta ɗa'a ke. In aka ce yi za ta yi, in an ce bari za ta bari. Wannan yake nuna ma gidan Abu Zar'in gidan tarbiyya ne. Daga cikin abin da matarka take so, lallai ka tankwara ‘ya'yanka su zama masu mutunta ta, masu girmama ta, ba masu wulaƙanta ta ba. Lallai wannan kyautatawa ce a gare ta. Ta ce wa mil'u kisa'iha, ta ce ta cika tufafinta. Tana cika tufafinta, in ta ɗau sa kaya ba sa mata kwarara. Malamai suka ce me ake nufi? Tana nufin mai ƙiba ce. To kuma wannan yake nuna ma abin yabo ne mace ta yi ƙiba, abin yabo ne namiji ya zama siriri. Ina jin an gane. Mace kuma raƙe-raƙe, to da matsala gaskiya, baka ba ta abinci sosai. Ka ba ta ƙwai da kaza da hanta, ka ringa sai mata lemu, kana ka mata ta yi ƙiba. Ina jin an gane. Yawwa, kai kuma kai azumi. Ta ce wa ghaizu jarataha, baƙin cikin maƙociyarta. Me take nufi jaratuha? Tana nufin darratuha, kishiyarta. Wai ‘yar gidan Abu Zar'in baƙin cikin kishiyarta ne. Saboda me? Wai saboda kyanta da kuma wato iya ado da kwalliya da kaza. Idan kishiyarta ta ganta sai ta ciza yatsa, ta fi ta kyau, ranta ya ɓaci. Ta ce jariyatu Abi Zar'in, ta ce kuyangar Abu Zar'in, ta ce fama jariyatu Abi Zar. To ce kuyangar Abu Zar, ka san kowa ce kuyangar Abu Zar'in? Ta ce la tabuthu hadisana tabthitha, ba ta yaɗa zancenmu. Kuyanga a gidanmu ta ga kaza ta gaza ta je ta faɗa a waje, ba ta yi. Wannan ya nuna ma matarka a gidanka tana buƙatar sirri. Riƙe mata sirrinta kyautata mata ne. Ana ganewa? Kamar yadda ba a so ta yaɗa sirrinka, haka ba a so ka yaɗa sirrinta. Bal ina jan hankalin mata a wannan gabar, girman riƙe sirrin miji. Ka san matan mu yanzu suna da matsala akan riƙe sirrin miji. Za ka yi magana da ita, wata ƙawarta ta zo, wataƙila ma kai ba kwa shiri da ƙawar, kuma ta gaya mata sirrinka. To Annabi ya yi sirri da Hafsa, ‘yar gidan Sayyidina Umar. Ya ce karki gaya kowa, sai ta je ta gaya wa Aisha. Aishan nan fa ita ce ahabbun nasi ilan nabi.
Maso ya fi kowa, ya fi son tafiye da kowa, amma da aka gaya wa Aisha sirrinsa sai ya ji haushi ya saki Hafsa. Saki fa ya sake ta. Sai da Allah ya turo daga saman sama ta bakwai, ice to Muhammadu a maida ita li'annaha sawwamatun qawwama, saboda ita ɗin mai yawan azumi ce kuma mai yawan ƙiyamun laili ce. To ke kuma mata, kin ga wannan yana daga cikin makamin da zai ja miki kwanciyar hankali a gurin miji. Ki riƙe Allah, ki ringa yawan ibada. Wataƙila wata ta ce to ai yanzu ni ba za a turo wa mijina Jibrilu ba, in yayi tsiyarsa yayi kawai. A za a turo masa Jibrilu man, ba turowa irin wannan ba. Ya tabbata a hadisi Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana son bawa, to me bawa yake yi Allah ya so shi? Shine ya bi Allah, at-taqwa, kai wa Allah da'a. To in kina wa Allah da'a, Allah zai so ki. To sai Annabi ya ce idan Allah yana son bawa, sai ya kirawo Jibrilu, sai ya ce ina son wani. Jibrilu sai ya shela a cikin sama wa mala'ikun maka sama, sai ya ce Allah yana son wani, sai mala'ikun sama sai su so shi. Sai Annabi ya ce sai a sanya soyayyarsa a cikin zukatan mutanen da suke ƙasa. Kenan za a turo da soyayyarki ta shiga cikin zuciyar mijinki. To amma kin je wajen boka kina neman mallake mijinki, kin saba wa Allah, kin zama arniya ma, ba za ki mallake ba wallahi. Ko da kin ɗan yi wani abu 'yan watanni kin ga kina juya shi, za ki ga abin da zai biyo baya. Ta ce ba ta yaɗa zancenmu, wala tunaqisu miratana tanqisa, ba ta mana satar abinci. A taƙaice ba ta ɗiban mana abinci kawai saboda tana mana aiki ta fake mu ta ɗau wannan, ba ta yi. Wala tamla'u baitana ta'shishan, ba ta cika mana gida da shirgi da shara da komatsai. Bi ma'ana tana da tsafta. Wannan yake nuna ma matarka tana son tsafta. Ina jin an gane. Billahi azim, wani an ciro ma gajeren wandonsa, ko in aka yanke wa wani hukuncin kisa ta hanyar bashi guba, to kawai ku wanke wandon ku matse ku bashi ya sha. Da shi yake zuwa kusa da matarsa, kaga da matsala ko? Tana matsawa, tana matsawa, yana matsowa, sai an je ƙarshen gado, sai dai tai ta jan kulakuzai kuma. To matarka ka ringa tsafta, kyautatawa ne a gare ta. To ga abin da mata ba sa so. Qalat, ay qalat Ummu Zar'in, sai Ummu Zar'in tace kharaja Abu Zar'in wal awtabu tumdahu. Abu Zar'in sai ya fita rangadi lokacin ana tsaka da gyara nono. Bi ma'ana kaman wani zamani ne, kamar yanzu ka ce sai ya fita lokacin an yi girbi. Ya fita a irin wannan lokacin, ta ce falaqiyan ra'atan ma'aha waladani, sai ya gamu da wata mata tana da ‘ya'ya guda biyu, laha kalfahadaini, ‘ya'yan nata kalfahadaini, kai ka ce kyarkeci ne, irin wolf ɗin nan. Kyarkeci ka san yana da zafin nama da kazar-kazar, bi ma'ana lafiyayyun ‘ya'ya masu kazar-kazar kamar kyarkeci. Yal'abani min tahti khasriha, yal'abani min tahti khasriha, a wata ruwayar yal'abani min tahti sadriha, suna wasa a ƙarƙashin ƙirjinta, birummanataini. Malamai sun yi fassara daban-daban akan birummanataini. Fassarar da tafi dacewa da zancen, rummanatain tana nufin ƙirjinta, mamanta. Yaran guda biyu suna wasa da shi. Saboda me aka kwatanta su da ruman? Malamai suka ce saboda ƙanana ne ba manya ba. Wannan kuma kyau ne a wajen mace. To kuma ke ma mace sai ki tanada wa mijinki wannan, ko? Ina jin an gane. Yawwa, ya na ji kun yi shiru ne? Ta ce faɗallaƙani, Sai ya sake ni. To kaga mata ba sa son haka. Idan ka cika kai ɗan halak ne cikin wance da wance, ka sake ni. Sai ya sake ta. Ihu da kuka har maƙota suka taru. To idan ta ce ma ka sake ta, ka rabu da ita, in toto ɗan matsa, bari in ɗauko takarda, sai ka fita ka rabu da ita. Ba a lokacin mahaukaciya ce. Ina jin an gane. Yau faɗallaƙani, sai ya sake ni, wa nakahaha, ya aure ta. Sai ya sake ni, sai ya aure ta. Ta ce fa nakahatu ba'dahu rajulan sariyan, ta ce sai na wato ainihin ya aure bayan Abuzar, na auri wani mutum sariyan, ko dai mai kuɗi ko kuma babba a cikin al'ummarsa, rakiba shariyan, wanda yana hawan wani ingarman doki. Kamar yanzu ne ta ce sai na auri wani mijin, sai ta faɗo wata mota da ita ce ƙarshe a motoci, ta ce irin motar yake hawa don ta nuna ma kuɗinsa. Wa akhaza khatiyan, sannan yana ɗaukan mashi ya riƙe a hannunsa, bi ma'ana gwarzo ne, mayaƙi ne. Ta ce wa araha alayya na'aman thariyan, ya kawo mini dabbobi, awaki, dukiya mai yawa. Ta ce wa a'tani min kulli ra'ihatin zaujan, ya bani a daga cikin duk dabbobi aure guda, doki godiya da doki, raƙumi raƙumi da taguwa, saniya sa da saniya, ya bata don su zame mata tushen arziki, ita ma ta fara kiwo. Ƙala kuli umma zar'in, kai ya ce mata ma ke ummu zar'in, ki ci daga dukiyata, wa miri ahlaki, ki yi kyauta wa danginki, ɗebi abin da kike so ki ba danginki. Ta ce falau jama'atu kulla shay'in a'tani, da zan haɗa duk abin da ya bani, ma balaga asghara aniyata abi zar'in, ta ce wallahi bai min daidai da mafi ƙanƙantar kofin ruwa da zan sha ruwa a ciki a gidan Abu Zar'in ba. Wannan yake nuna ma ba wai kuɗinka da kaza ɗinka matarka take so ba. Waccan nutsuwar, nutsuwa da uwar miji, nutsuwa da miji, nutsuwa da 'ya'yan miji da bayan miji, shine abin da idamu mace. Aisha radiyallahu anha a wannan gabar sai ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, zan zame miki kamar Abu Zar'in ga Ummu Zar'in, ni sai dai ba zan sake ki ba. To idan ka kalli wannan kenan, mun karanta hadisi da ku a baya, ana ganewa? Annabi ya ce mafi alkhairin ku wanda ya fi kyautata wa iyalinsa, ya ce ni ne kuwa mafi alkhairin ku dan na fi ku kyautata wa iyalina. Sai ya ce to zai zame wa Aisha yanda Abu Zar'in ya zame wa Ummu Zar'in kenan, kai ma haka ake so ka zama, ka zame wa matarka Abu Zar'in ga Ummu Zar'in. Allah isa ana tare da ni. Lokacin da aka bani saura kaɗan ko? To saboda haka ne zan yi tsallake-tsallake sai in tafi wani waje. Daga cikin abin da mata suke so a wajen namiji, nuna musu soyayya a sarari. Ya nuna mata yana son ta a sarari a gaban kowa. Shi isa aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin zanzame miki Abu Zar'in ga Ummu Zar'in ga gaya wa Aisha. To an tambaya Annabi wa ka fi so? Ice Aisha. Duk duniya wa ka fi so? Ice Aisha. Allah isa an gane. Shi isa wanda ya zagi Aisha ya lalace. Shi isa wani ashiki, wani masoyi yana so ya nuna wa ashiƙarsa yana santa, sai yake ce mata, Yake cewa ushiru ilaiha bil banani ka annama ushiru ilal baitil atiqil mu'azzam. Ice ina nuna ta da ɗan yatsa na wannan masoyiyar tawa, kai ka ce Ka'aba nake nunawa. Yanda ike girmama ta, ike jin ta a ransa, haka yake jin Ka'aba. To wannan yayi sabo? Eh, dan kuwa mumini ai ya mafi Ka'aba ko? Yawwa, kar a ce ya wulaƙanta Ka'aba, saboda akwai wanda ake danganta baitukan gare shi kuma yana cikin magabata. A cikin wannan nuna mata soyayyar sai ike cewa khuzu bidami zatal wishahi fa innani ra'aitu bi aini fi anamiliha dami. Yace khuzu bidami, ku je ku karɓo jini na, ku ɗauko sa'ar fansar jini na a wajen zatil wishahi, waccan matar wadda take da sarƙa a wuyanta ta lu'ulu'u da murjani. Ba fa lallai lu'ulu'un ne da murjani ba, wataƙila idan sa ne ya nuna mar tun tsabar soyayya kawai. Ina jin an gane. Ice fa innani, ni ɗinnan, ra'aitu bi aini ko ra'aitu bi ainayya, na gani da idanuwa na, fi anamiliha dami, na ga jininta a yatsuna, ita ta kashe ni, ga jininta nan ina gani, jini na nan kai ina gani a hannunta, ita ta kashe ni, ku je ku karɓo jini na a wajenta. Ice khuzu bidami minha fa inni qatiluha wa ma maqsadi illa tajudu wa tan'ami. Ku nemo jini na a wajenta, fa inni qatiluha, saboda ni mataccanta ne, ita ce ta kashe ni. Yace wa ma maqsadi, ba fa wai wani abu nake nufi da ku nemo jini na a wajenta ba, illa tajudu, sai dai kawai so nake ku je ku ce mata jayyidun jayyidun ma fa'alti, abin da kika yayi kyau, ku je ku yi mata godiya saboda halin da ta jefa na a ciki. Wa tan'ami, kuma so nake ta samu kanta a cikin ni'ima. Yace wala taqtuluha in zafartum bi qatliha walakin saluha kaifa halalaha dami. Kar ku kashe ta koda kun samu damar kashe ta, kawai abin da nake so ku tambaye ta, yaya akai jini na ya halatta a gare ta, bi ma'ana yaya akai ta sace zuciyata, ta jefa ni cikin halin da nake ciki na soyayya. Yace wa qulu laha ya munayyatan nafsi innani qatilul hawa wal ishqi law kunti ta'lami. Wa qulu laha, in kun je kun same ta ku gaya mata, ya munayyatan nafsi, ya ke burin zuciya, innani, ni ɗinnan, qatilul hawa, soyayya ce ta kashe, wal ishqa, ishqa, ishq, ishq wan alhubbu kenan, ƙololuwar soyayya kenan. Shi isa daga cikin malaman aƙida suka ce akwai shirka a cikin al'ishku. Irin soyayyar da Majnunu Laila yayi wa Laila sunanta al'ishku. Ina jin da wanda an taraye wa Abla sunansa al'ishku. Ice law kunti ta'lami, da a ce kin san halin da nake ciki. Yace wala tahsabu anni qutiltu bisarimin walakin ramatni min rubaha bi ashumi. Kar ku zaci wai takobi aka sa aka kashe ni, a'a, daga wato zuciyarta ne ta wato daga soyayya, kibiyar soyayya ce ta harbe ni, ita ce ta kashe. To mata suna son wannan. Kuma halak ne waƙa, ka zaunar da matarka kai mata waƙa tun baka iya ba har ka iya. Jazakumullahu khairan. Ina jin an gane. Ina muku wasici da Tawqul Hamama fil Ulfati wal Ullaf na Imam Ibn Hazm Az-Zahiri. Ina jin an gane. A nemi Tawqul Hamama, zoben kurciya dangane da masoya. Allah isaka wa Imam Ibn Hazm da alkhairi. Daga cikin abin da mace take so dangane da mijinta, ya ringa nuna kishi a kanta. Ina jin an gane.
Shi yasa hadisi ya tabbata, Sa'ad bin Ubada ya ce da zan ga wani da matata, wallahi da sai na kashe shi. A wani hadisin ba sai na yi tasaransa da takobi hatta yaskuna, har ya daina motsi. Sahabbai suka ce, to kishinka ya kai haka? Sai aka tafi wajen Annabi, ka ji abin da Sa'ad yake faɗa. Sai ya ce, a ta'ajabuna min ghirati Sa'ad? Mamaki kuke da kishin Sa'ad? Wallahi ana aghyaru minhu, to ni na fi shi kishi wallahi. Shi isa wata ran Annabi ya zo ya tarar da Aisha da wani fatara aka shayar da su, ɗan uwanta ne na shayarwa a gidan. Ya ce, waye kuma wannan? Ya ɓata rai. Ta ce, ɗan uwana ne fa na sha, ko ma me dai ku san wa za ku ringa shigo mana da shi gidan. An fai ma bayani, amma kishi ya hana shi ya haƙura. Ita faɗa ice, to ni wallahi na fi shi kishi. Shi isa in ka koma cikin rayuwar ushaku, za ka tarar suna magana akan kishi. Waƙar dai da ake dangantawa Yazid bin Muawiya yake cewa agharu alaiha min abiha wa ummiha wa min khutwatil miswaki in dara fil fam. Ice wannan masoyiyar tawa, agharu alaiha, ina tsananin kishinta, min abiha wa ummiha, kai har akan babanta da babarta ina kishinta. In gansu sun keɓe ana wani maganganu ban gano me ake faɗa ba, to yanzu kishi zai kama ni, na san me suke gaya mata, masoyiyar tawa kuma. Yace wa min khutwatil miswaki in dara fil fami, ice kai kawan aswaki ma a bakinta kishi nake da aswakin, aswaki kuma a bakin masoyiyata, namiji ne fa. Ice agharu ala a'tafiha min thiyabiha iza labisatha fawqa jismin mun'am. Tace, ya ce agaru alaiha, ina kishi akanta, ala a'tafiha, dangane da kwiɓinta, ina kishin kwiɓin jikinta, min thiyabiha, akan tufafinta. In ta sa riga, rigar tana taɓa kwiɓinta, kishi nake tana taɓa min masoyiyata. Ita ce idza labisataha fawqa jismin mun'ami, ya ce idan ta sa shi a wannan jikin nata mai ni'ima, sai kishi ya kama. Tufafi fa, sutura fa, tana taɓa min masoyiyata. Yace wa ahsudu aqdahan tuqabbilu thaghraha idza wada'taha mawdi'al lathmi fil fam. Yace wa ahsudu, ina yin hassada game ga aqdahan, ga abin sha. Tace ya ce ina ba abin sha ba, kai mazubi na abin sha, shine kofi, ƙwarya, wani abu da za a zubo abin sha ta ɗauka ta sha. Ice wa ahsudu aqdahan, to wannan abin shan ina mar hassada, hassada nake mar, wanda tuqabbilu thagraha, saboda yana yi wa wushiryar ta kiss. In ta sa shi a baki kamar kiss suke yi, kuma masoyiya ta kuma. Ice idza wada'taha mawdi'al lathmi fil fami, idan ta ɗauke shi ta sa a inda ake kiss da shi a baki, sai kishi ya kama. To haka mata, shi isa Bahaushe ya ce wai babu so inda ba kishi. Daga cikin abin da mata suke so a gurguje, namiji mai addini. Wataƙila za ku ji abin bambara kwai ko ina magana ne akan matan da suke kan fiɗirarsu, ba su tashi daga kan fiɗirarsu ba, natsatsin mata ba mahaukata ba. Yau eh na da sauran lokaci, sauran minti na gayan minti 2. Daga cikin abin da mace take so a wajen masoyinsa, a shakhsiyatul qawiyya, tana so ta ga mijinta namiji ne da sunan namiji. Namiji ba a halitta kaɗai ba, namiji da sunan namiji. Shi isa Antara yana turawa Abla saƙo, Shi ma masoyiyarsa ce, yake ce da ita: Yukhbirki man shahida alwaqi'ata annani aghsha alwagha wa a'iffu inda almaghnami. Ice yukhbirki, idan kin tambaya zai baki labari, man shahida alwaqi'ata, wanda ya halarci filin yaƙe-yaƙe da muke zuwa ya game na aikata, in kin tambaye shi zai baki labarin cewa annani, ni ɗinnan, agshal waga, ni ne nake lulluɓe filin yaƙin na mamaye shi. Idan ana yaƙi ana zubar da mutane, zance na kaɗai ake yi. Zai baki labari wanda ya je filin yaƙin, amma kuma wa a'iffu indal magnami, duk da wannan an zo raba kuma ganima barin wajen nake yi. Ni ba yaƙi na je wai saboda abin wani abu ba, tsabar jarumta ce kawai. Yake cewa wa mudajjajin karihal kumatu nizalahu la mumni'in haraban wala mustaslimi. Yace wa mudajjajin, mudajjaj shine wanda yana tafiya yana tangaɗi. To amma sai aka ari kalmar sai aka bawa wanda ya zo filin yaƙi cike da makamai, yayo janjami na yaƙi, saboda nauyin makamai yana tafe yana rangaji. Ice irin wannan jarumin wanda karihal kumatu, jarumai suke tsoron nizalahu, su yi taho na gama da shi, su yi one on one da shi, in sun gan shi gudu suke su ɓuya, wanda ike kuma a cikin siffansa la mum'inin haraban, baya guduwa a filin yaƙi, wala mustaslimi, baya miƙa wuya duk bala'i da masifa a filin yaƙi, sai dai in ransa ya fita daga jikinsa, amma ba zai miƙa wuya ba kuma ba zai gudu ba. Irin wannan mayaƙin fa idan aka baki labari, to ki saurara ki ji yake abla. Jadat lahu kaffi bi ajili ta'natin bi musaqqafin sadiqil qu'ubi muqawwami. Ice bugu ɗaya nemar suka da wani mashi mai ƙarfi na fasa shi na kashe shi. Ya ci gaba da bayanin jarumtarsa, yake cewa walaqad hafiztu wasata ammi bidduha idh taqlisu shafatani an wadahil fam. Ice ina tuna nasiha da baffa na yi min ta cewa kar in ji tsoro a filin yaƙi, idan an yi taho mu gama, i zama ina gaba ina keta mazaje. Ice ina tuna wannan nasiha ɗin, idh taqlisu shafatani, lokacin da ya sunansa laɓɓa suke haɗewa, ka ringa jin ana gurnani a filin yaƙi, shine iz taqlisu shafatani aw wadahil fami, suna haɗewa suna rufe hasken abin nan saboda musiba ta filin yaƙi, sai dai ka ji mazaje ana gurnani. Ice a wannan lokacin ina tuna wasiyar baffana, bana guduwa, ina kutsawa ne cikin mutane. Ice fi haumatil harbin lati la tashtaki ghamaratuha al-abtalu ghayra taghamghumi. Ice tsakiyar filin yaƙi inda tandar yaƙin ta wato ainihin take tiriri, inda hankakin mutuwa suke yawo, ice ina wannan wajen ba a gefe-gefa nake wato ainihin tsayawa ba, a irin wannan wajen ina tuna wasiyar baffana, wajen da la tashtaki ghamaratuha al-abtal, tsanani da yake wajen da zub da jini da kashe-kashe da ake yi a wajen, za ka ga jarumai ba sa ƙorafi, sai dai kawai ghaira tagamgumi, sai dai gurnani, ka ringa jin wannan kawai kake ji a wannan gurin. To ina irin wannan waje. Ice iz yattaquna biyal asinnata lam akhim anha walakinni tadayaqa muqdami. Ice lokacin da abokai 'yan rundunata suka mai da ni, ni ne garkuwarsu, ni suka tura a gaba, in an jeho mashi, in an harbo kibiya, ni nake tare musu.
Yace ban ji tsoron kibiyoyin nan ba, ban gudu ba, haka na tsaya a gaba. Yace kadai rintsi ne da gumurzu isa na shiga, na tutsa, na je inda ba zai yiwu ne gaba ba, lokacin ne na dakata. Yana bayanin jarumtarsa. Ice lamma ra'aytul qauma aqbala jam'uhum yatazamaruna karartu ghayra muzammami. Yayi ta ziga kansa, yana bayani a kansa, yazo yana bayani akan dokinsa da jarumtarsa. Malam Abdullahi ya ce in tsaya a haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.